Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
A kai a tarike, a tarike. Ɗau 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 ɗau, sukuta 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 sukuta. Ayo kai kai, ku tarike, ku kai a tarike, a tarike, kai ku tarike wannan doki. Kai, to wai shi wannan doki mai gudun fanfalaki ina ne zai tahiya ne kai? Sukuta sukuta sukuta, a kai ku tarike, ku tarike kai. Jaridar Le Canard Libéré ce ta bugo hoton kwaikwayon shugaba Tchiani a saman doki sai gudun fanfalaki yake ta yi. Ga hoton kwaikwayon shugaban ƙasa Tchiani ne, ga ya can gudu kawai yake ta yi saman doki, yana riƙe da wani manunin kusurwa busol ga hannun shi. Tchianin cewa yake, mutane, ni ho gashi har yanzu na kasa karanta ma'aunin kusurwan nan, ni na kasa gane madaidaicin wannan busol abin nan kakane take wannan kai. A nan haka ga hoton kwaikwayon waɗansu 'yan ƙasa ne su biyu, ga su nan zaune kowanne da rawani suna ɗora shayi. Sai guda daga cikinsu ya ce, "Irko beri, Allah sarki, a ina ne Tchiani zai tahiya a saman wannan doki da gudun fanfalaki?" Sannan ne ɗan ƙasar guda wanda ke hita shayi ya ce, in malam kai dai hwaɗi yau yau baka san ba, kai baka da labari, baka san ba yau sama da watanni da shi Tchianin ke gudu a saman wannan dokin ana kallon shi, ba wanda ya san ina ne zai tahiya. Ga hoton kwaikwayon na jaridar ta Le Canard Libéré. Yau a nan haka kam yana da kyau ha, yana fa da kyau a zamana saman teburin shawara domin a ga cewa ko za a warware wannan takaddama mai kama da ta zaman doya da manja tsakanin ƙasar Nijar da Benin. Jaridar Le Canard Déchaîné ta ce al'amuran hulɗa ta tsakanin ƙasar Nijar da Benin sun soma yakucewa tun bayan afkuwar juyin mulkin ranar 26 ga watan Juli na shekarar bara. Sai gashi kuma ta ce a wannan mako wata sabuwar cakwakiyar ta wakana tsakanin ƙasar Nijar da Benin. Ta ce yayin da al'ummar ƙasar Nijar ke cikin farin ciki da murnar samun labarin shirin fitar ɗanyen man fetur namu na gida Nijar zuwa kasuwar duniya, wai a wannan lokaci sai gashi kwatsam hukumomin ƙasar Benin sun sanar da wani mugun labari mai cewa ƙasar Benin ta tare hanyar fitar ɗanyen man fetur namu na gida Nijar zuwa kasuwar duniya. Ta ce da farko abin ya kasance da kamar wata almara, kamar dai an ana ɗan jin ɗan jita jita, ana wai an ce, wai an ce, wai an ce. Ta ce sai gashi kirikiri da kanshi shugaban ƙasar Benin Patrice Talon ya tabbatar da wannan ɗaukan mataki. Wai menene? Benin ba ta bari ba ya wuce ruwan teku na Benin, Nijar ba ta amfani da su, mai bai wucewa, wai sai ko ana wai me ya ce a ana tahiyawa cikin duhu, wai ba haske ce shi sai an tantance. Shugaba Patrice Talon ya ce sai an tantance komai da komai, a tsaye da magana, a yi zama, a ga a sa tsari ingantacce na yadda za a yi wannan mai ya fita, kuma ma wai sai ƙasar Nijar ta buɗe iyakarta da ƙasar Benin. Ta ce kai dai malam fa sha'anin nan ga nan dai ba daɗi. Ta ce to don haka ne ya kamata a ga dai yadda za a yi a ga cewa dai ɓangarorin nan guda biyu na Nijar da Benin a fuskanci wannan lamarin. Mu dai muga cewa wannan ɗayan man fetur namu na gida ya soma ban hanya, ya an fara cin amfanin shi. Jaridar L'Enquêteur ta ce kaka ga har fa an riga an tsaye da ranar 18 ga watan Mayu a matsayin ranar da za a yin biki na musamman na soma ficewar ɗanyen man fetur kin namu na gida Nijar zuwa kasuwar duniya. Jaridar Nijar Inter Hebdo ta ce ka ga dai inda ingantattar hulɗa mai tarin armashi take nan haka ta tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Rasha. Wallahi kana ci, ta ce kaga ko a makon nan da ya gabata ƙasar Rasha ta turo waɗansu dankara dankaran jirage, mayan jiragen dakon kaya kargo shashshake da kayayyaki irin makaman yaƙin nan, kayan sojoji da kuma tarin cimaka daga Rasha. Billahi lazi Vladimir Putin ya ce a kawo ma Nijar. Allah, jirage sun sauka dirka dirkan jirage malam satin da ya wuce nan a filin jirgin na Diori Hamani na Yamai. Jarida ta ce daman ko kaga hau kwanan baya wani babban jirgin kargo ya taho nan gida Nijar ya kawo kaya irin tarin kayayyakin yaƙi na zamani na kariyar sararin samaniyar ƙasar Nijar daga Rasha. Sai ga kuma wannan ƙarin jiragen guda biyu sun zama jirage uku kenan na dakon kaya da suka iso Nijar a kwanukan nan. Ta ce kasan tun bayan tattaunawa da juna da aka yi ta wayar talho tsakanin Vladimir Putin da shugaban ƙasa Tchiani, to tun daga wannan lokaci ne shugaban ƙasar Rasha yake ta karkato hankulan shi zuwa ga ƙasar Nijar. Yo to mala, ai dan haka ne majalisar CNSP a jagorancin shugaban ƙasa Tchiani suka yi ƙoƙarin rabuwa da ƙasar Faransa suka kama Rasha. Ƙwarai kau, mun yadda kara mun kama rake. A kai nan taɓarɓare situation.
Kai, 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 kai. Bayan zuwan hukumar Kwaldef a majalisar dokoki a kwanukan baya, waɗansu majiyoyi tabbatattu ne ke cewa wai manyan sifetoci masu bincike, Inspecteur d'État, suna can su ma sun ƙwanƙwasa ƙofar majalisar dokoki a ranar Litinin da ta gabata. Jaridar Le Courrier ta ce maganar da ake aikin binciken gano yadda aka tafiyar da tsarin fitar da 'yan malati, évacuation sanitaire, a majalisar dokoki da maganar bayar da kwangiloli da dai sauran waɗansu harkokin da suka shafi majalisar dokokin su ne wai sifetoci masu binciken za su mayar da hankula kansu domin su gano a ina da ina ne aka yi turbuɗoɗoniya, a ina da ina ne aka yi kwancin karen kanta da dukiyar ƙasa. Ta ce malam, yanzu haka hankula yawancin waɗansu tsayin 'yan majalisar dokokin sun tashi, suna can a hirgice. Jarida ta ce to yaya za a yi da wannan magana ta naɗin tarin kwansaye da aka yi ta yi a majalisar dokokin? Can ga su gada, in ji zomo da ya ji kiɗin farauta. Yayin da sakamakon wucin gadi na zaɓen shugaban ƙasa da aka yi a ƙasar Chadi ya bayyana cewa ɗan takara Mahamat Idriss Déby Itno ya lashe zaɓen da kashi 61 cikin 100, mai bi mishi shine ɗan takara Succès Masra da kashi 18 cikin 100 a cikin 'yan takara guda 10 da suka fafata da juna a zaɓen na ranar 6 ga watan Mayu wannan da muke cikin shi, a cewar jaridar Le Sahel Dimanche. A wannan shekara ta bana, idan fa Allah ya yarda, damana za ta yi kyau, wato kamar dai yadda hukumar binciken yanayi ta ƙasa, Meteo, ta sanar a wannan mako, a shekarar bana damana za ta yi kyau a cikin wannan ƙasa, cewa za a samun wadata ta sabkar ruwan damuna. Akwai inda za a samun jinkirin damunar, wato inda za a samun makara, akwai kuma inda damunar ta bana za ta sha lokaci, ruwan damuna za su sabka har cikin watan Oktobar a cikin waɗansu yankuna na wannan ƙasa. Akwai inda za a samun ambaliyar ruwan damunar sosai da bazuwar ƙwarin ɗango, wanda hakan ne yasa ma'aikatar Meteo ke yin kira ga ɗaukacin al'ummar wannan ƙasa ta Nijar a cikin sassa daban-daban, cikin gunduma-gunduma, a cikin jihohi baki ɗaya, tun daga magabata har zuwa al'umma ta birni da ƙauye, a tashi tsaye tun da wuri don kahuwar matakan rigakafi domin tunkarar damunar bana. Sharhin jaridun kenan daga nan sashen Hausa na gidan Radio Television Sarauniya. Ni Nuhu Isaka nake muku fatan a wuni lafiya. Sai a makon gobe idan fa Allah ya yi.